In mutum ya faɗi wani abu ko ya aikata wani abu na rage darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to in shi musulmi ne ya fita daga addinin musulunci. Don haka akwai buƙatar shugabannin addinai, musamman waɗanda ba musulmi ba, kamar yadda suke gani a karantarwar musulmi, idan musulmi ya faɗi irin wannan mummunar magana dangane da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wannan hukunci na cewa in musulmi ne ya fita daga musulunci kuma hukuncinsa shine a kashe shi, wannan hukuncin ko Annabi Isa aka taɓa haka hukuncin yake. Shi ya sa wato za ka ga ba lamari ne na cewa in kai mun in maka ba. Mu musulmi ba mu yarda da wannan ba, cewa in ka taɓa addinin musulunci, musulmi kuma su taɓa addini naka addini. Mu gunki ma an hana mu mu zage shi, gunki. Allah ya faɗi Suratul An'am: wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kada ku zagi waɗanda suke bautawa waɗanda ba Allah ba, wanda in kuka yi haka su kuma sai su zagi Allah adwan, saboda keta haddi da wuce iyaka, kuma ya ce bi gairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Da haka ashe ana buƙatar ilimi, zaman tare in ana son sa, ba kawai lokacin da abubuwa irin waɗannan in sun faru sai a zo a ce I condemning, I condemning, I condemning. Kafin condemnation ya kamata wanda ya wannan aikin a fara nuna cewa bai kyauta ba, ya yi abin da ya ja. Ko da muna da doka cewa a musulunci ba a ɗaukar doka a hannu, gaskiya ne, to amma cin zarafin ya yi yawa, cin zarafin ya wuce iyaka. A kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a dankwala masa a shari'a, ba a taɓa irin wannan ba. Ya musulmi, mu ji tsoron Allah, mu sani cewa in akwai wani abu a gun musulmi da yake da darajar da wannan addinin yake da shi, to gaskiya babu wani abu da ya kai darajar musulunci, ƙur'ani, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyar kowanne musulmi. Da haka zaman lafiyar shine don Allah a taimaka shugabanni masu jagoranci. Ba maganar cewa kowa yana da ‘yanci za a gaya wa mutane ba, ‘yanci yana da iyaka. Ai babu mutumin da zai je wani gari ya kira sunan garin, ya dubi sunan sarkin garin a cikin mutanen da suke sansa, ya dankwala masa zagi, ya tsammanin kuma zai zauna lafiya. In dai mutum yana da hankali, ba a yin haka. To mu musulmi muna da tsari, muna da ilmantarwa, muna da karantarwa, amma ya kamata waɗanda ba musulmi ba a koya musu su sani cewa wannan abun ya fi komai muhimmanci a zuciyar musulmi, maganar taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da ya kai shi. Ba a banza malamanmu suka rubuta waɗannan maganganu a cikin littafansu Na sanin haƙƙin Manzon Allah sallallahu alaihi. Bara mun yi irin waɗannan huɗubobi, huɗuba 12 akan haƙoƙin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da za mu koma mu ji su, duk abin da ya kamata a sani na haƙƙin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gwargwadon hali an bayyana su. To yana da kyau waɗanda muke zama da su, in zama ya kama ana zama da su, babban abin da za a yi shine don Allah a ilmantar da su ga yadda wannan abin yake a zuciyar musulmi. Wannan shine babban abin da zai avoiding irin waɗannan abubuwan har a kawo ƙarshen su. Amma in za a bari kullum wanda suka yi, ko da kuskure suka yi, su ne kawai za a faɗa da laifi, to gaskiya ba a yi balancing abin yadda za a zo a ci nasara ba. Allah subhanahu ta'ala ya samu dace.